Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai fim ɗinmu mai suna Ɗan Mutum, wanda idan kuka duba profile ɗina ko na ce sunan account ɗina a TikTok, Ɗan Mutum. To wannan series film ne mai dogon zango wanda mun samu episode 6 a Kano, wanda kuma dama mun ce za mu zo mu ƙarasa a Maiduguri. To 'yan Maiduguri, jama'ar Maiduguri, ina masu sha'awar shiga fim, su zo mu karasa wannan series ɗin mai suna Ɗan Mutum. Za ku ga form ɗin, mun riga da mun buga form ɗin, gashi nan da komai da komai. So a masu buƙatar su yi participating a cikin wannan series, kar su manta, da so samu ne muna buƙatar waɗanda suke Maiduguri. Dalili shine a Maiduguri muke so mu karasa fim ɗin, saboda irin ci gaba da muka samu a Maiduguri, sakamakon mun fuskanci ƙalubale da dama a baya, ɓangaren Boko Haram, ɓangaren ambaliya da gobara-gobara da sauransu. Akwai waɗanda sun daɗe ba su zo Maiduguri ba, wasu kuma ba su san Maiduguri ba. Muna so a cikin wannan fim ɗin, shi yasa muke so mu gama fim ɗin a Maiduguri don mu nuna wa mutane cewa Maiduguri fa yanzu ba irin yadda ake tunani ba ne. Maiduguri ta gyaru, Maiduguri tana zama lafiya, Maiduguri ta samu tituna da gadoji da kai. Maiduguri ma yadda kake tunani, kake imagination, ba haka Maiduguri take ba yanzu. Kuma insha Allah wannan fim, duk wanda yake buƙata zai zo ya karɓi wannan form din, ko na ce ya saye wannan form din. Wannan form ne na audition. Idan aka ce audition da Hausa, wanda za a tantance. Misali, muna buƙatar saurayi matashi ɗan shekara 30 ko 25 wanda zai fito a ɗan soyayya, zai yi soyayya da Fatima. To wannan saurayi, ta yaya za mu gane cewa kai idan muka baka role ɗin zaka iya? To sai mun yi audition. Idan ka siya form ɗin nan ko kika siya form ɗin nan, ₦10,000 ce kacal. Idan ka siya form ɗin nan, ka cike komai da komai, ga su nan da role ɗin da kake ji a ranka zaka iya playing. Idan ka cike da passport ɗinka da komai, idan lokacin audition ɗin da muka sa yayi, za mu ɗauko wani babban jarumi daga Kano, da shi da ni da kuma wasu manyan 'yan fim, mu ne za mu tantance 'yan fim. Za ka zo, za mu kira sunanka, ka shigo, ga kowa da biro da takarda, ka yi playing role ɗin a gabanmu muna gani. A haka za mu yi selecting, za mu zaɓi waɗanda suka cancanta. Waɗanda ba su cancanta ba, ba wai mun zubar da su ba ne ba fa, a'a, akwai ƙananun role ɗin da za mu ba su, su ma za su fito a cikin fim ɗin. Fim ne mai dogon zango, I repeat, fim ne mai dogon zango wanda za mu yi shi a Maiduguri. Idan so samu ne, jaruman Maiduguri muke buƙata, amma idan kina ganin ko kina Gombe, ko kina Niger, ko kina Niger, ko kina Kamaru, ko Chadi, ko Togo, ko Ghana, ko Kano, ko Adamawa, ko ina ne, ko ina ne, in kana ganin zaka iya zuwa Maiduguri ka yi audition, kuma idan role ɗinka ya zo, ka zo ka yi acting irin wanda muke buƙata a cikin wannan series ɗinmu mai suna Ɗan Mutum, to bismillah, ƙofa a buɗe take. Form ₦10,000 ce kacal, gashi nan. Duk wanda yake buƙata, akwai lambar wayata a profile ɗina na TikTok. Ka ɗauki lambata ka mun magana ta WhatsApp. Kana buƙatar form, in kai ɗan nan ne, zan gaya ma inda za mu haɗu na baka. Akwai account number, ka tura. Lokacin audition idan yayi, insha Allah za mu kira kowa, za mu faɗa a zo a yi audition a tantance mace, namiji, kowa, you are highly welcome. Amma ku sani fa jama'a, wannan series ɗin namu, ku fahimta, ya bambanta da kowane irin fim. Dole zan ci gaba da muku bayani insha Allah, ku ci gaba da bibiyata saboda kan na cika ku da surutu.